Akwai yadda ake amfani da sassaƙen ɓaure wajen ƙara wa jiki jini. Idan kuna da wanda yake da ƙarancin jini, ko kuma mutum ya je asibiti an ce ai jinin shi ne yayi ƙasa, yana buƙatar ya riƙa cin abubuwan da suke ƙara jini a cikin jiki, ko kuma aka bashi maganin da yake ƙara jini, yawan jini a cikin jiki, to ga wannan abin zai iya amfani da shi. A Hausa akwai wata kalma da muke cewa kasadun. In aka ce wannan abin kasadun ne, to la shakka in dai ka yi amfani da shi, to in Allah ya yarda za ka samu abin da kake buƙata. Ga wanda suke fama da matsalan ƙarancin jini, ana samun sassaƙen ɓaure, sai a samu zoɓo namu na Hausa, soɓo rodo, to soɓo namu na Hausa shi za a nema da sassaƙen ɓaure, sai a samu ‘'yar jar kanwa kaɗan, sai a tafasa su, ya tafasa sosai, ya tafasa sosai, ya dahu sosai. Idan aka samu ya dahu sosai, to wannan sai a sauke shi, sai a tace shi. Kun ga an samu sassaƙen ɓaure, an samu soɓo, sai a samu jar kanwa kaɗan, sai a dafa su. In aka dafa su sosai, ya dahu sosai, ya dahu sosai ake buƙata, sai a sauke shi, sai a tace. In aka tace, sai mutum ya riƙa sha safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. Wannan haɗin yana da ƙarfi sosai, amma a baki za ku ji bai da daɗi, musamman aka haɗa mutum ya fara sha zai ji bai da daɗi, amma kuma in Allah ya yarda in dai matsala ce ta ƙarancin jini, zai samu canji sosai, jini zai wadata a jikin shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku tura 'yan uwa su amfana.